الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a yammacin ranar 26 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1442, kuma 8 ga watan 5 shekara ta 2021 ta miladiya. Za mu yi majalisi na 26 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke a cikin wannan wata na Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Za mu tashi yau aya ta 8 a cikin Suratun Naml. Za mu fara da kamar yadda muka saba da amsa tambayoyi. Wannan ya ce, "Malam, Allah ya kara ma lafiya, Allah ya cika buri, amin amin. Ina yawan samun rudani akan cewa aljanu in suka hau sama don sato maganganu ana jifansu da garwashin wuta ko kuma kibiyar wuta. To amma a wannan zamanin an samu cewa ana iya zuwa duniyar wata da sauran wasu duniyoyin. Malam, don Allah ya abin yake?" To ina wata, ina inda ake harbo aljanu da wannan taurar da wannan mashin wuta? Kana ganin kamar cewar wato tunda ana zuwa su sun je wata, me yasa ba harbo su ba? Su kuma aljanu an harbo su. To kasan inda aljanu suka je har aka harbo su? Ko an ce a wata ne ake jin maganganun, in an je wata ne ake jin maganganun mala'iku, ko kuma idan mutum zai iya jin maganganun mala'iku? Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke ake kawowa waɗanda ba za su kore abubuwan da kuma ba ya wadda ake gani tana ake ganin kan cewa kamar shi ne waɗansu suke fassara shi da shi, ai makaninsa daban. Kuma wato abin da ya danganci duniyar arwa, ruhi, abin da ya danganci mala'iku, abin da hadda masu aljanu, abubuwan da ba ma gani. Mu muna ganin duniyar jiki ne, amma duniyar ruhi wani abu ne wanda yake iliminsa Allah ya riga ya gama naɗe shi. Allah bai bamu daga cikin ilimi ba sai kaɗan. Saboda haka irin waɗannan abubuwan ba mu da wani abu da za mu yi in ban da gaskatawa, saboda sanin haƙiƙaninsu sai Allah. A duk irin abin da mutum zai yi na bincike, iyakar iliminsa abin da zai samu, abin da physical laws suka tabbatar masa, abin da ake gani, ake ji, ake idraki da tunanin hankali. Amma abin da yake na duniya, na ruhi, abin da yake na ruhi, wannan wani abu ne wanda yake ya wuce abin da mutum zai iya, ilimin mutum zai kai ya zuwa gare shi. Inda ga mutum yana bacci a wannan, yana kwance, ransa yana tare da jikinsa, don in an taba shi zai yi motsi, amma kuma ran nasa ya rabu da jikinsa, ya je yana sujada a gaban al'arshi, ko ran nasa an ɗauke shi an kai shi wani waje ana azabtar da shi, amma gashi kuma ran nasa yana tare da shi a cikin jikinsa. To ta za ka yi wannan bayani? Ta za ka yi explaining ɗin wannan da irin theories ɗin da kake da shi na physics ko na psychology ko na psychiatry ko makamancin wannan? Saboda haka abin da ya danganci ruhi da abubuwan da suka danganci mala'iku abu ne wanda yake na ilimin gaib, na ilimin gaib wanda yake ya ɓuya daga gare shi, daga gare ka. Kuma ɗaya daga cikin tawalu da ƙanƙan da kai da ya wajaba a mutum ya yi shine ya san cewa yana da iyaka, ya san cewa yana da iyaka, ya san cewa wa ma utitum min ilmi illa qalila, ba a ba ku ilimi ba sai kaɗan. In ba haka ba zai je ya rinka aljahlul murakkab, bai sani ba, bai san bai sani ba. Girman kai da fankama shine yake sa mutum ya ɗauka ya kewaye sani da komai. Amma su kansu waɗanda suke a fannin kimiyya, idan kimiyyar tasu ta yi kimiyya, ɗaya daga cikin abin da Za ka ji koyaushe suna faɗa, za su ce abubuwa da suka ɓuya, abubuwa da suke ɓoyayyu, abubuwa waɗanda suke kiransu mysteries, wanda ba za a gane su ba, ai yawa gare su. Ka gane ma akwai su shine ilimin ma da suke faɗa. Ka gane kan cewa wannan abun yana daga cikin abin da yake har yanzu ba a fahimce shi ba, ba a san shi ba. Wannan yana daga cikin abin da suke tutiya da shi na kan cewa ilimi ne. To amma mu yawanci sai mun karanta abin da ke cikin magazine, mun karanta abin da 'yan jarida suka kawo, wanda suka yi tafintan abin da aka tace 'yan scientists ɗin suka ba su abin da za a gaya ma gama garin mutane, da shi muke ɗauka, muke ɗaukan su haƙa'iq na ilimi, har muke zuwa muna fito na fito da su da abin da yake a cikin wahayi. To wannan kuskure ne. Saboda haka wannan babu wani ci karo a cikin, cin karo a cikin wannan hakikatan. A shaidanu a yanzu gashi nan ana ta maganan, kuna ganin ta ganin abubuwan UFOs da aka yi ta yi, abubuwa waɗanda suke waɗansu su ce ƙarya ne, waɗansu kuma su ce a'a, hakikatan haka ɗin ne, da waɗanda suke sun tabbatar kan cewa akwai waɗansu, suna ganin kan cewa akwai waɗansu waɗanda suke ba mu ba, wanda suna da akwai abubuwa da suke nuna kan cewar akwai su, da irin jiragensu, da irin tafiye-tafiyensu, da irin wane ne nasu. Wataƙila ba wani abu ne, aljanu ne kawai suke gani, suke zuwa musu da waɗansu sifofi. To almuhim, kada mu yi mu ga ɗaya daga cikin shika-shikan imani shine gaskata imani da mala'iku. Kuma mala'iku halitta ne na Allah wanda Allah ne kaɗai ya san haƙiƙaninsu. Allah ne kaɗai ya san haƙiƙaninsu. In banda haka, ana maganar cewar babu abin da zai iya tafiya a saurin tafiyar haske. In dai abu zai yi tafiya a saurin tafiyar haske, to nauyinsa zai zamanto ba shi da iyaka, infinity. Saboda haka babu, suka ce. To amma wannan na matter ne wanda yake za a yi E is equal to mc square, matter ake magana. To su ruhi, mala'ika Jibril zai taho daga al'arshi, daga ƙasan da al'arshi ya zo ya sadu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma. Kuma kana ganin al'arshi ɗin nan ga baki ɗayan duniyar a cikinta take. Saboda haka me zai nuna maka da wani irin speed yake wannan tafiya? Ba abu ne na jiki ba, na matter, na gangan jiki, abu ne na ruhi. Kuma wata duniya ce wadda ko ka so ko ka ƙi akwai ta, kuma kana da ci alama a kan kanka, kai kanka kana da ruhi. Wannan alama ce ta gaskiyar wannan, kuma baka da ilimi. Allah bai bamu wannan sanin ba. Saboda haka wajibi ne mu gaskata annabawa a cikin wannan babin. Allahu ta'ala a'lam. Sannan wannan ya ce, Allah ya ƙara malam lafiya, malam kawuna ne ya rasu, kuma shi ɗan fansho ne. Kasancewarsa ya tsufa kafin rasuwar, da phone number da ake amfani domin jin alert wanda nake ciro masa kuɗin. To malam, yau shekararsa 4 da mutuwa, amma yanzu ana turo masa wannan kuɗin a duk ƙarshen wata. To amma 'yan uwana sun ce kada mu yi reporting ɗin mutuwarsa, a ƙyale kuɗin a account ɗin. Lokacin da suka yi blocking, sai a yi masa wani aikin alheri da kuɗin. Shin hakan ya yi? A to ai bai mallake shi ba. Ta za a yi masa aikin alheri da abin da bai mallake shi ba? Ai ba nasa ba ne. Abin da aka ba mutum bisa kuskure, ai bai kamata ya ci ba. Saboda haka bai kamata su ci wannan dukiyar su sa ta a cikin gado ko kuma ce za su yi mana aikin alheri ba. Wajibi su mayar da wannan dukiya ga hukumar fansho, don kuɗin wasu ne aka ɗauko ake bashi. Shi fa ita fa dukiya ba yadda za a ce a kaci ta batun. Dole in dai ga dukiya ta wani ce, ta wani ce, in za ka ci ta dole ka ci ta da haƙƙi, shi ta zamanto halal a gare ka. Amma ba da haƙƙi ba in ka ci ta, to wannan dukiya ta zamanto haramtacciya. Saboda haka kada ku ɗora masa nauyi, ko da yake nauyin akan ku ne, shi ba ruwansa, amma nauyin akan waɗanda suke karɓa ɗin ne suka ƙi zuwa su yi reporting kan cewa ya rasu. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب إنه أنا الله العزيز الحكيم. وألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم.
Allah ya ce falamma ja'aha nudiya an burika man finnari wa man haulaha. Yayin da Annabi Musa ya zo mata, wato ya zo mai ita wutar, wato makanin da yake kusa da inda wutar take, tunda daga nesa ya hango ta. Nudiya an burika man finnar, sai aka kira shi cewar an yi albarka ga wanda yake cikin wuta, wato wanda yake a makanin da wutar take, shine ma'ana yake cikin ta kenan. Wa man haulaha, kuma an yi albarka ga wanda yake kewaye da wutar, su ne waɗanda suke zaune a kewaye da ita, mutanen ƙasa mai tsarki. Wa subhanallahi rabbil alamin, kuma tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin talikai, ma'ana kuma ka tsarkake Allah ubangijin talikai. Wanda ya wannan kiran shine Allah. Wanda ya wannan kira shine Allah, kamar yadda ya zo a cikin suratu Taha, da kuma haka ma wa nadinahu min janibi turil aymani idh nadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa. Kaga duk wani ya nuna cewa wanda ya nida'in Allah ne. To anan sai aka kawo, ba a faɗi wanda ya ba, an kira shi domin girmamawa, domin kambama sha'anin wannan kira, domin kiran shi ne. To kiransa aka yi, wane ne mai kiran? Shi ne Allah. Kiran shi ne cewar an yi albarka ga wanda yake a wannan makani. Wanda yake a wannan makani shine Annabi Musa da mala'iku da suka zo, da Allah ya umarce su da su sauko a wannan wajen. Su ne aka yi, wato an yi albarka. Wannan nassi ne akan tabbatar da albarka ga Annabi Musa da kuma mala'ikun da suke nan wajen, da kuma kewayen wannan wajen, shine ita ƙasar gabaki ɗaya, domin ƙasar mai ƙasa mai tsarki Allah ya sanya ta ta zamanto ƙasa ce mai albarka. Wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Muka tsirar da Annabi Ibrahim da Lut ya zuwa ga ƙasa wadda aka yi mata albarka ga talikai, aka yi albarka ga talikai. Kuma wannan wurin da aka yi da wutar take, wadda aka yi albarka ga wanda yake wannan wajen, Allah ya kira shi albuqatil mubaraka. Albuqatil mubaraka. Fanadainahu min shati'il wadi al-ayman, falamma ataha nudiya min shati'il wadi al-ayman fil buqatil mubarakati min ash-shajara. Wato daga kwibin wadi na, wato na dama, min shati'il wadi al-ayman fi na dama, fil buq'atil mubaraka, a wato wuri wanda yake mai albarka, shine inda bishiyar take, inda anan ya ga wannan wutar. Akwai maganganu masu tsawo akan wannan ayar, amma lokaci ba zai bamu mu yi ba, saboda akwai tafsiri da aka rawaito daga Ibn Abbas akan wannan ayar, wanda waɗansu malamai kamar su Sheikh Al-Aminu Shinqiti ba su tafi akan wannan tafsirin ba. Amma wannan tafsirin da na ambata shine tafsirin Shehu Abdullahi Gwandu a cikin Kifayatu Du'afa, kuma shine tafsirin da yawa daga cikin malaman tafsiri, duk da shi kuma Ibn Kathir ya takaita akan kawo shi. Shi wannan wuta da Annabi Musa ya gani haske ne ba wuta ba, amma daga nesa sai ya ɗauka wuta ce, amma haske ne. To ana kawo hadisin Abu Musa al-Ash'ari a nan, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci kalmomi guda huɗu, cewar Allah maɗaukakin sarki a inna Allah la yanam wa la yanbaghi lahu an yanam. Allah baya bacci kuma baya kamatas, baya Wato dacewa baya wato baya kamata gare shi yayi bacci. Yarfa'ul qista wa yakhfid, yana ɗaukaka ma'auni kuma yana sauke shi. Yurfa'u ilaihi amalul layli qabla amalin nahar, ana ɗaukaka aikin dare ya zuwa gare shi kafin aikin rana. Wa yurfa'u amalul layli wa yurfa'u amalun nahari qabla amalil layl, ana ɗaukaka masa aikin wuni kafin aikin dare. Hijabuhun nur, hijabinsa haske ne. A wata riwayar hijabuhun nar, hijabinsa wuta ne. Law kashafa an hijabihi la ahraqat subuhatu wajhihi man taha ilaihi basaruhu min khalqihi. Da za a yaye wannan hijabin, to da wato hasken fuskar Allah za ta ƙona duk abin da ganinsa ya kai ya zuwa gare shi. To a tafsirin Ibn Abbas sai yake nuna cewar wato wannan hasken hijabin Allah jalla wa'ala, saboda haka daga inda ya ji maganar Allah kenan a cikin wannan inda hasken yake. To shi yasa sai aka ce wa subhanallah, kai tsarkake Allah, wato kar ka ji zancen Allah daga wannan waje, to ka tabbatar da tsarkin Allah ga barin kama da halittarsa ta kowanne, cewa wani abu bai isa, wani abu daga cikin halittar Allah bai isa a ce Allah ya shigo cikinsa ba. Saboda Allah shine mahalicci, amma Allah yana kusantar bayinsa yanda ya so. Allah yana kusantar bayinsa rana Arafa ya zo zuwa ga sama ta duniya, bai nuna kan cewar sama ta duniya ta ƙunshi Allah ba. Haka a sulusun dare yana saukowa zuwa ga sama ta farko, bai nuna cewa sama ta ƙunshi Allah ba. Domin yaya Allah Maɗaukakin sarki yake kusantar bayinsa da wannan, Allah ne kaɗai ya sani. To shine maƙsudin cewa wasu subhanallahi rabbil alamin, ka tsarkake Allah ubangijin talikai. To sannan wannan ayar ta tabbatar da man haulaha, wanda yake kewaye da wannan wajen, wato cewa shi ma Allah ya yi musu albarka. Shine ita ƙasa mai albarka, shine abin da yake kusa da dutsen Sina, dutsen Turu Sina, Turu Sina da wadin, wato shi dutsen a gefensa na dama kuma kwiɓinsa na yamma ba na gabas ba, kuma a jikin dutsen akwai wadi, shi kansa wadin gaɓarsa ta dama. Na yi bakin ƙoƙari na suranta wannan, na kasa, amma su Ibn Kathir sun yi ƙoƙari, watakila dan ban san architecture ba ne, amma na yi bakin ƙoƙari yayin da zan suranta, tunda duk abubuwan haka suka zo. Wa ma kunta bi janibil gharbi id qadayna ila Musa al-amr, kaga an ambaci janibi na yamma, kuma an faɗi a janibil wadi al-ayman, janibin wadi na dama, wa kuma min janibi turil ayman, janibin dutse na dama. Saboda haka duk sifofin uku haka suke. Na'am? Eh, watakila haka ne idan mutum ya je wajen, dan ana zuwa ziyara. Ana zuwa ziyara tunda yanzu a cikin Masar take. Wajen a cikin Masar yake, Sahara Sina yanzu tana cikin Masar, kuma ana zuwa ziyara. Alhaji Abdullahi, za mu je ko? Allah ya hore a je a ga waɗannan wurare. Na'am. To sai Allah ya ce ya Musa, Allah ya ce ya Musa, ya Musa, ya kira shi, innahu ana Allahul azizul hakim. Lamarin fa ni ne Allah mabuwayi mai hikima. Ka gani sai da ya kira shi da sunansa, dan me? Dan ya samu nutsuwa. Dan ya samu nutsuwa, ya ji an kira shi da sunansa, ji yake yi baya ganin menene. Gashi a cikin duhu, ga tsananin sanyi, ga ba kowa, ga sun ɓace hanya. To a cikin wannan hali da ya ji an kira sunansa kuma aka ce inni ana Allah, innahu ana Allah. Lamarin wato lamari ne babba, shine ma'anar innahu ɗin nan, ai damiru sha'an, lamarin fa ni ne Allah, haka Allah ya ce. Al-azizul Hakim ya sifanta kansa, wato mabuwayi mai rinjaye, al-hakim sarki mai hikima. Wa alqi asak, kuma ka jefa sandanka, wato yana riƙe da sanda wanda yake kiwo da shi.
Wanda yake kamar yadda ya ce, atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Ina dogaro da sandan kuma ina karkado abinci ga wato ganyaye, ganyen bishiya ga dabbobi na, kuma ina da waɗansu bukatun gare ta. Dukkan annabawa sai da suka yi kiwon awaki, sai da suka yi kiwon awaki. Gashi Annabi Musa ya ce yana yi, shi yasa yake riƙe sanda. To riƙe sanda yana daga cikin sunnonin annabawa, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai yi huɗuba sai ya riƙe sanda ko baka, sai ya riƙe sanda ko baka. Saboda haka sunna ne ya riƙe sanda ko baka wajen huɗuba. Falamma ra'aha tahtaz, da ya ga sandan yana motsi yana jujjuyawa, ka annaha jannun, kai ka ce macijiya ce, walla mudbira, sai ya juya baya a guje, walam yu'aqib, bai juyo ba, bai ko waiwaye bai yi ba. Ya Musa, sai ya ji an kira shi, Allah kenan, ya ce ya Musa, ya kai Musa, la takhaf, kada ka ji tsoro, inni la yakhafu ladayya mursalun, ni annabawa a wurina ba sa jin tsoro. Wato annabawa ba su da wani abu da zai ba su tsoro, la tsoron uƙubata, cewa zan musu uquba saboda na riga na zaɓe su, na ba su wannan matsayi da na tsare su kan cewa ba za su yi sako ba, kuma ba za su ji tsoron cewa wani zai cuce su ba saboda isma, kariya. Allah ya ce ya ba su kariya, ya tsare su. Bi ayatin afala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun, ba za su kai ya zuwa gare ku ba. Wato saboda kasancewar, saboda abin da ya razani da ya zo masa, shine Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa wahayi da wannan, domin me? Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura zuciyarsa. Wato yana daga cikin tabbatar da shi da ba shi aminci, domin yayin da zai ji Allah ta'ala ya ce masa manzanni babu tsoro a wajena, babu tsoro gare su a wajena, to babu abin da zai ba ma bawa nutsuwa irin wannan, ballantana ya ji daga Allah ba ma da wasiƙar mala'ika ba. Illa man zalama, sai dai wanda ya yi zalunci, thumma baddala husnan, sannan ya musanya kyakkyawa ba'da su'in, bayan mummuna, wato ya sannan ya tuba, fa inni ghafurur rahim, to ni mai gafara ne mai tsananin, mai yawan gafara ne mai tsananin jin kai. Wannan wato ishara ga abin da Annabi Musa ya ce, rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli, cewa idan sai wanda ya ji tsoron yana ganin ya zalunci kansa, tunda lokacin babu shari'a. Annabi Musa lokacin da ba Isra'ili ya rigima da Baƙibɗe mutanen Fir'auna, ɗan Isra'ila ya ce ya zo ya taimake shi a kan wanda yake zaluntarsa. Annabi Musa da ya zo ya mangare shi, sai ya zamanto rai ya yi halinsa, sai ya ce hadha min amali shaitan, wannan aikin shaitan ne, innahu aduwwun mudhillun mubin, rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli. Yace Allah na zalunci kaina, saboda yana ganin wannan abin da yayi yana jin tsoron Allah zai kama shi, duk da abu ne wanda yake shi yayi a bisa ijtihadinsa daidai ne, saboda ɗan Isra'ila su ne wanda ake zalunta, kuma yayi abu domin taimakon wanda aka zalunta, igathatul lahfan, ba da taimako ga wanda ake zalunta. Saboda haka kuma abin ya zo ya haɗa da ajali bisa kuskure, ba da ganganci ya kashe rai ɗin ba. To amma duk gashi kuma lokacin babu shari'a, ba a bashi shari'a ba, ballantana a ce wannan aiki ne na saƙo. Allah ya tsara annabawa daga saƙo hatta kafin annabci, a bisa sahihin magana da a ta'ifa na malamai suka tabbatar. Saboda haka ba laifi ya aikata ba, amma yana ganin makamin, yana jin tsoron haɗuwa da Allah. Shi yasa ma a hadisin shafa'a wannan abin yake ambato, cewar bai san yadda zai yi ba, ya kashe rai ba da haƙƙi ba, ya kashe rai yana jin tsoron haɗuwarsa da Allah, abin da yake ambato kenan. To amma sai Allah ya ce, to sai shine Allah ya ce sai wanda ya yi zalunci kansa sannan ya tuba, sannan ya musanya kyakkyawa, ya musanya a kyakkyawan aiki bayan mummuna, wato ya bar, shine yayi tuba taubatan nasuha. Wannan shine yake fassara mana ma'anar ingantaccen tuba.
Ingantaccen tuba shine bayan kayi abu mara kyau, ya zamanto ka zo kana yin abu kyakkyawa. Shine Allah, kamar yadda muka karanta a na Suratul Furqan, illa man taba wa amana wa amila salihan wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah yana musanya kyawawan ayyukansu su zamanto muyagun ayyukansu zamanto kyawawa. To wannan shine alamar ingantaccen tuba. To wanda yayi haka, to fa inni ghafurur rahim, ma'ana zan gafarta masa, zan ji kansa, shi ma ba zai ji tsoro ba. To wannan idan aka ɗauki istithna'in kan cewar hatta ga wato a cikin annabawa, shine sai a fassara zaluncin da Allah ya ambata a nan shine abinda suke, abinda a bisa dubansu abu ne wanda bai dace da matsayinsu na annabci ba. Idan suka yi, suna jin tsoron wannan ko zai zamanto musu abin riko a wajen Allah. To Allah ya ce a'a, idan dai koda sun yi wannan, suka musanya da kyakkyawa bayan wannan mummuna wanda suke ganin mummuna ne, to Allah Maɗaukakin sarki zai amintar da su, ba za su ji tsoro ba. Ko kuma wannan ta zamanto istithna ne munqati, sai a fassara shi da amma maimakon sai dai, sai a ce amma waɗanda suka zalunci kansu, sannan amma wanda duk ya zalunci kansa sannan ya musanya kyakkyawa bayan mummuna da ya aikata, to ni mai gafara ne mai jin kai. Sai zamanto ba annabawa ake magana ba, sauran halitta. Wato ba wanda zai ji, wato manzanni ba za su ji tsoro a wajena ba. Tsoro ga wanda yake ya aikata mummuna ne, ya haɗu da Allah da wannan. Amma wanda ma ya aikata mummuna sannan ya musanya shi da kyakkyawa bayan mummunan da ya aikata, to Allah mai gafara ne mai jin kai, shi ma Allah ya bashi aminci. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya amintar da su. Bi ma'ana wato duk wanda ya cuci kansa daga cikin waɗanda ba annabawa ba, bayan mummunan aiki da ya aikata, sannan ya musanya kyakkyawan aiki bayan mummunan, to wannan zai aminta daga abin da ake jin tsoronsa na uƙubar zunubai, domin ya riski zaluncinsa da ya yi da tuba. Ko da kwa ya cuci kansa, idan kuma ya cuci kansa bai tuba ba, to wannan ana ji masa tsoron uƙubar zunubi. Idan kuma bai cuci kansa ba, to wannan ku babu tsoro a kansa, wato bai yi saɓo ba. To waɗannan ma'anoni duk sun zo a cikin wannan istithna'in. To sannan Allah ta'ala ya ce,
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Wa adkhil yadaka fi jaybik, kuma wato ci gaba da zancen da Allah ya da Annabi Musa. Allah ya ce masa kuma ka shigar da hannunka a cikin wuyan rigarka, takhruj bayda'a, hannun zai fito yana fari fat, min ghairi su, yana fari fat mai kyalli, min ghairi su'in, ba tare da wani aibi ba, wato aibin cutar zabaya ko cutar baras, ba nuna kan cewa fata ce ta ɗauke ba, a'a kyalli yake yi, ba irin yadda fata take zagonyewa ba na mai cutar zabaya. Fi tis'i ayatin, wannan a cikin ayoyi ne guda tara, ila fir'auna wa qaumi, ya zuwa ga fir'auna da mutanensa, innahum kanu qauman fasiqin, lallai su sun kasance mutane ne fasikai. Wato wannan shine dalilin aika shi zuwa gare su, saboda su fasikai ne. Wannan ita ce wata aya. To sai Allah ya ce fi tis'i ayatin, a cikin ayoyi guda tara. Wato ayoyi Allah ya ba ma fir'auna da mutanensa har guda tara. Su ne da sandan Annabi Musa ɗin, da kuma hannunsa da yake haske, da at-tufan, ruwan tufana da aka yi musu, ruwa na ambaliya ya cika gidajensu. Suka ce ma Annabi Musa, ka roƙa mana Allah, idan Allah ya yaye mana wannan annoba ta ruwa, Ta ambaliyar ruwa, za mu ba da gaskiya da kai kuma za mu saki Bani Isra'il su tafi tare da kai. Da suka yi, Allah, Annabi Musa ya addu'a, Allah ya yaye, shikenan sai suka sake sabawa. Da kuma aljarad, fari, fari da suka zo, don da aka yi ruwan, bayan ruwan an yi addu'a, ruwan ya tafi, sai kuma aka sami yabanya. Sai suka ce, "Au, ka gani ma, a ce ma ni'ima ce ma muke ɓata lokacinmu muke ce masa ya mana addu'a, ga yabanya nan ta zo." Sai Allah ya saka musu fari, sai Allah ya saka musu fari. Nan ma suka sake komawa wajen Annabi Musa, "La in kashafta anna rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il." In ka yaye mana wannan azaba, za mu yi imani da kai, mu saki Bani Isra'il gare ka. Shi ma nan Allah ya yaye, suka sake komawa. To ta biyar shine wadda kwaɗi, kwaɗi, kwaɗi ko ina, wal qummal, kai al qummal, qummal, kwarkwata, kwarkwata mana. Kun ga yanzu aka sakar ma mutane, aka sakar ma al'umma kwarkwata, ya za a yi rayuwa? Ai ko ta da ba irin ta annoba ba ce. To bayan wannan kuma wadda faɗi, kwaɗi, kwaɗi hatta a cikin abinci. Kuma da Allah ya saka musu su Bani Isra'il ba ruwansu. Duk wani Baƙibɗe idan ya zo zai ci abinci, sai kwaɗo ya shiga bakinsa. Kana buɗe bakin sai kwaɗo ya faɗa. Ko da za ka je wajen Isra'ili ka ce ma Isra'ili, ɗan Isra'ili ya baka abinci, yana ɗaukowa yana kawowa zai sa bakin ka, sai kwaɗo ya shiga bakin ɗan Ƙibɗe. Waddam, sai kuma jini, bakwai kenan ko? Waddam ayatin mufassalatin. To sai kuma a walaqad akhadna ala fir'auna bisinin, shekarun fari, wa naqsin min ath-thamarat, da kuma tawayar amfanin gona. Waɗansu daga cikin malamai kamar shi Alfairuzabadi a cikin Alqamus, kuma kamar shi al-Imam At-Tahir ibn Ashur rahmatullahi alaihima, su sun tafi akan cewa na biyar din shine datsewar teku. To amma datsewar teku ai ba aya ce ga Fir'auna ba, tunda ba su gani ba. Ita ce halakarsu, ita ce halakarsu. Kuma ana magana ayoyin da aka ba ma Fir'auna wa qaumihi, fi tis'i ayatin ila fir'auna wa qaumihi. Saboda haka as-sawab dai inda Ibn Kathir ya ambaci wa'annan takwas din da cewa na guda tara din, na taran shine naqsun min ath-thamarat, tawaya daga wato amfanin gona. To waɗannan ya zuwa ga Fir'auna da mutanensa. Ko ina a Ƙur'ani ana cewa ila fir'auna wa mala'ihi, da Fir'auna da manya-manyan 'yan fadarsa. Amma a wannan ayar ne kawai aka ce ila fir'auna wa qaumi, ya zuwa ga Fir'auna da mutanensa. Domin su mala'u ɗin su ne waɗanda suke mutanen suna ƙarƙashin su, shi yasa ambaton su ya wadatar, ba sai an faɗi mutanen ba. To Allah ta'ala ya ce innahum kanu qauman fasiqin, haƙiƙa su sun kasance mutane fasikai, kamar yadda zai zo a cikin Suratul Qasas an bayyana fasikancin su da suke yi na girman kai a bayan ƙasa da azabtar da Bani Isra'il. Allah ya ce falamma ja'atuhum ayatuna mubsira, yayin da ayoyinmu suka zo musu mubsiratan, wato waɗanda suke a sarari, kai ka ce su kansu ayoyin suna gani, don al-mubsir mai gani kenan. Wato saboda bayyanarsu da kasancewarsu a sarari, kamar su kansu gani suke ayoyi, saboda isassu matuƙa wajen shiryarwa, kamar su kansu masu gani ne ayoyin. To Allah ya aiko da ayoyin wato masu isa matuƙa wajen shiryarwa don su shiryar da su. Amma Allah ta'ala ya ce qalu hadha sihrun mubin, sai suka ce wannan sihiri ne mabayyani. Wato ai ma'ana babu wani kokonto a cikinsa cewa wannan sihiri ne. Wajahadu biha, suka yi musun ayoyin nan namu, wato a bayyane suka fito suka yi inkarin su tare, suka yi inkari suka ce ƙarya ne wannan, ba za mu yadda ba. Wastaiqanatha anfusuhum, alhali ko zukatansu suna da sakankancewa akan cewa waɗannan gaskiya ne. Wato kenan kaga da gangan suka yi, zulman, saboda zalunci, saboda zalunci ga kawukansu, wa uluwa, da kuma girman kai ga barin imani. Suna ganin ta yaya za a yi anu'minu li basharaini wa qaumuhuma lana abidun, Mu yadda da waɗansu mutum biyu, mutanensu kuma bayi ne gare mu? Shine girman kan. Duk mai girman kai, akan Annabi Musa ne Allah Maɗaukakin Sarki Allah ya saukar da wannan ayar akan wato don wa'azi ga Bani Isra'il. Bayan Allah ya bashi attaura, Allah ya ce masa: "Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq." Zan juyar da ayoyina ga barin waɗanda suke girman kai a bayan ƙasa ba da haƙƙi ba. Shi yasa duk abin da zai baka tawalu'u ka neme shi, duk abin da zai baka kaskanci ka neme shi. Ibnu Daqiq al-Eid, wani babban malami, ya ce ban taba zuwa majalisi ba na ji ina so a rinka nuna na a ce ni ne, sai Allah ya kaskantar da ni. Ban taba zuwa majalisi ba in ji ina ba na so ma a san ko ni wane ne, sai Allah ya ɗaukaka ni. To da haka in kana son ɗaukaka, ba kai zaka ba mu kanka ɗaukaka ba, kakka rinka ɗaga kafaɗarka. In kana son ɗaukaka, in kana son ɗaukaka, yi ƙasa, ka binne kanka sai ka tsiro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce abubuwa guda huɗu ina rantsuwa akan su, ku kiyaye su. Daga ciki ya faɗi, ya ce: "Man tawada'a lillah rafa'ahu Allah." Wanda duk ya kankar da kansa saboda Allah, Allah zai ɗaukaka shi. To sharrin girman kai shine yake hana mutum ya karɓi gaskiya in ya ganta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara shi da ni batrul haq wa ghamtun nas, wato a taka gaskiya da kuma wulaƙanta mutane. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Sai Allah ya ce ka duba ka gani yaya ƙarshen mabarnata ya kasance. Khitabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka duba ka gani ya Rasulullah, ya ƙarshen mabarnata ya kasance. Ai ka san ƙarshen mabarnata, wanda ka sani cewa Allah ya nutsar da su a duniya kuma zai kona su a lahira. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Shine ƙarshen mabarnata. To wannan shine abin da ya danganci kissar Annabi Musa wadda surar ta buɗe da shi, domin a ciki ya ƙunshi misali ga waɗanda suka ƙaryata ayoyin da aka aiko annabi da shi, kuma ga yadda ƙarshen su ya kasance. Kuma ya ƙunshi istifa'i, zaɓin Allah da yake yi ga annabawa, wanda daga cikinsu akwai wanda har Allah ya zaɓe shi ya jiyar da shi zancensa a wuri kuma wanda yake mai tsarki, a wuri wanda yake mai albarka, ya jiyar da shi zancensa ba tare da wasiɗar mala'ika ba. To saboda haka dan Allah ya saukar da Alkur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba abu ne wanda yake bako a wajen Allah ba. Kul ma kuntu bid'an minar rusul, ni ba sabo ba ne a cikin annabawa, a cikin manzanni. To sai kuma Allah ya shiga wata kissa. Na'am.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Allah ya ce walaƙad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Lallai haƙiƙa mun ba ma Dawuda da Sulaiman ilimi, ilimi wani mai girma, shine ilimin annabci. Wa qala, su biyu suka ce alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah wanda ya fifita mu akan da yawa daga cikin bayinsa muminai, wato ya fifita mu da annabci da kuma horewar aljanu da shaidanu a gare mu, wato ga Annabi Sulaiman kenan. Wannan falala ce da Allah ya fifita mu akan da yawa daga cikin bayinsa muminai, domin a su ba su samu wannan falala ba. Wannan yana daga cikin godiya ga Allah da kuma tawalu'u, da cewar bai ce Allah bai ce ya fifita mu akan muminai baki ɗaya ba, sai ya ce akan da yawa, don saboda akwai waɗansu daga cikin bayinsa ɗin wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita su bisa Annabi Sulaiman, amma daga cikin annabawa kenan. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Wato kamar yadda kissar Annabi Musa ta ƙunshi wato abin izina ga waɗanda suka ƙaryata, ga masu izina da Fir'auna da ƙaryatawar da ayoyin Allah, Misali ne ga wanda suke musun manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa kamar na Fir'auna su ma zai samu gare su. To haka nan a cikin kissar Annabi Sulaiman da sarauniyar Saba wadda za ta zo a wannan surar, da kuma abin da ita sarauniyar Saba ta gani na ayoyi da yadda ta zo ta yi imani, to misali ne ga ilimin da Allah ya ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa kada su yi mamaki Allah ya ba shi ilimi don ga Annabi Sulaiman. Kuma bayyana wato falala na ita sarauniyar Saba yayin da ya zamanto mulkinta da abin da take da shi na ƙarfin mulki da duniya, wannan bai hana ta ba ta yadda da ayoyin Allah, ta yi imani da Annabi Sulaiman, ta ba da gaskiya a gare shi, wanda yake wannan misali ne ga waɗanda suka shiryu daga cikin muminai, cewa ga waɗansu, ga wata wadda tana da mulki amma ta zo ta yi imani. Saboda haka dan waɗannan da suke ganin su ba su ma da mulkin, dan suna ganin kawai ana ce musu su su ne a garin Makka, in ba su yi imani ba, to ga masu mulki ma sun yi imani. Saboda haka wannan sai su ji kan cewa suna da wato majibinta, masoya waɗanda suke akan tafarki ɗaya, sai da ƙara tabbatar da zuciyarsu. To Annabi Dawud da Annabi Sulaiman annabawa ne na Bani Isra'il da suka zo bayan Annabi Musa, domin kamar yadda Allah Ta'ala ya ba da labari, asalin shi annabcin Annabi Dawud ai lokacin da Allah ya aiko da annabi ne min ba'di Musa. Alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. To shine har suka zo suka yaki Jalut. Da suka yaki Jalut, wa qatala Dawudu Jalut, Annabi Dawud ya kashe Jalut. Wa atainahu al-mulka wal hikma, wa atahu Allahu al-mulka wal hikma wa 'allamahu mimma yasha. Allah ya bashi mulki da hikima. Shine Allah ya sa shi annabin da ya sa musu a Talut ya zamanto sarki, ya ce ya sanya Dawud ya zamanto sarki, kuma annabi ya zamanto annabi, kuma ya bashi hikima. To sannan Annabi Sulaiman ɗansa shi ma ya samu annabci, Allah ya bashi annabci a tare da mahaifinsa wato Annabi Dawud. Saboda haka ilimin da Allah da suka yi godiya da shi shine ilimin shari'a da kuma ilimin zancen tsuntsaye, ko kuma wato wani ilimi ne babba da Allah ya faɗe shi, bai faɗi kowane irin ilimi ba ne. To an ambace su domin Allah ya kawo misalin Annabi Musa da Allah ya masa ibtila'i ya yi haƙuri. To sai kuma ya kawo misalin waɗanda su kuma Allah ya yi musu jarabawa ta ni'ima suka yi godiya. Suka yi godiya domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi koyi da Annabi Musa yayin da tsanani ya zo, ya yi koyi da Annabi Dawud da Annabi Sulaiman yayin da yalwa da wadata suka zo. Wa waritha Sulaimanu Dawud, kuma Annabi Sulaiman ya gaji Annabi Dawud, ai ya tsaya a makaminsa, ba wai ya gaji annabci ba, ba kuma wai ya gaji dukiyarsa ba. Waɗansu suna fas 'yan Shi'a suna aiki da wannan ayar, suna cewa sahabbai Sayyidina Abubakar da Umar sun zalunci Fatima saboda sun hana ta gadon Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sun ce ai gashi wa warita Sulaimanu Dawud, Annabi Sulaiman ya gaji Annabi Dawud. To Annabi Dawud, Annabi Sulaiman ba shine kadai dan Annabi Dawud ba, inda sun koma sun karanta tarihin Bani Isra'il. To inda haka ne, ai shi ɗayan magada ne, dan me zai ba baki rai akan gadon baki ɗaya? Saboda haka gadon da ake nufi ba wai gadon dukiya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma'ashiral anbiya la nurath, mu annabawa ba a cin gadon mu, ma tarakna sadaqa, abinda duk muka bari sadaka ne, ba a cin gadon annabawa. Haka sahabbai suka haɗu, Sayyidina Ali da Sayyidina Abbas suka saba. Daga baya da suka zo suka samu Sayyidina Umar, ya gamsar da su da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shaida, suka dawo kan ra'ayin Sayyidina Umar, kan abinda Abubakar da Umar suke akai, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a gadansa. Saboda haka ya ce ga ƙasar, ga gadan, ga abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari nan, abinda Sayyidina Abubakar, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, idan kuma Abubakar ya zo ya yi, idan kuma za ku yi kamar haka, zan danka ta a hannunku. Akan haka ya danka dukiyar a hannun Abbas da Sayyidina Ali. Daga baya suka zo suka ce a raba, kowa a bashi wanda zai kula da ita. Sayyidina Umar ya ce ba zai yi ba, in ba za ku iya ba ni zan yi. Saboda rabawa sai ya zamanto kamar an mayar da ita gado, an raba musu mulki. Kuma wata hikima da malamai suka faɗa, Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa ba a gadon su? Wata hikima da malamai suka zaƙulo ta, suka ce saboda dan kada zuciyar magaji ta rinka burin mutuwar wanda zai gada. To yaya wanda ya burin mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wace masifa ce ta kai wannan a ce zuciyarsa tana tunani, tana buri a ce yau babu shi dan ya ci gado? Wace masifa ce irin wannan? To dan saboda Allah ya sau rahamarsa ga muminai, sai ya toshe wannan hanyar dan kada a yi wannan tunanin ba. Kun ga hikimar shari'ar musulunci, duk abin da zai kai halaka sai a toshe shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye da matarsa Safiya a ƙofar masallaci. Waɗansu mutanen Ansar da suka zo za su wuce, suna ganinsa shi da Safiya, sai ce: "Ala rislikuma, innaha Safiya, ku saurara, Safiya ce." Suka ce: "Subhanallah ya Rasulallah, wato ina ai ba wani abu." Ya ce: "A'a, inna shaytana yajri min ibni adam majrad dam." Shaydan yana gudana a cikin jikin ɗan adam kamar jini, wato kar ya jefa musu wani abu su halaka, domin daga sun yi mummunan zato daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun halaka. Matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wasa ba ne. To shi yasa sai Allah ya toshe ƙofar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu annabawa ba a gadon mu, abin da muka bari sadaka ne. Wa qala ya ayyuhan nas, sai shi Annabi Sulaiman ya ce ya ku mutane, ya kira su dan ya bayyana ni'imar Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ɗaya daga cikin matakai na gunu na godiya. Ullimna mantiqat tayr, an sanar da mu zancen tsuntsaye, wato muna fahimtar sautinsu kamar yadda ku kuke fahimtar maganar mutane, da cewa Allah ne ya sanar da mu. Tsuntsaye da ƙwari in suna magana a tsakaninsu, muna gane maganarsu. To kaga wannan ya nuna kan cewar tsuntsaye suna magana, suna communicating tsakaninsu. To duk abin da kuka sani na science kun samu wannan? Ya sunan ilimin tsuntsaye? Ya sunan ilimin tsuntsaye? Akwai ilimin da suke faɗa, orthono wane ne? Ya kai ga sanin maganar tsuntsaye? Akwai wani wanda aka ce ya san yaren tsuntsaye? To shi sa Annabi Suleiman yayi wannan shela dan ya mu'jiza ta sa a yi imani. Wa utina min kulli shay, kuma an ba mu daga dukkan wani abu, wato dukkan abin da ake ba mu annabawa da sarakuna an ba mu. Inna hadha lahuwal fadlul mubin, haƙiƙa wannan shine falala mabayyaniya, wato wanda ba ta ɓuya ga kowa, domin Annabi Sulaiman ya yi mulkin gabas da yamma na duniya tsawon shekaru masu tsawon gaske, ana cewa tsawon shekara 700. Ya mallaki dukkan mutanen duniya da aljanu da mutane da dabbobi da tsuntsaye da namun daji. Kuma a cikin zamaninsa aka yi abubuwa na sana'a masu ban mamaki, domin aljanu ne suke masa kwanukan cin abinci, su shiga su yi nutso su kwaso masa abubuwan da yanzu za ka ga sai ka je ka tara crane da wane ne sannan za ka je ka haƙo. Su aljanu ne lokaci ɗaya za su yi nutso su yi dake su fito masa da abin da yake nema. To shine a mulkin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Na'am.
وحشر سليمان.
Wa hushira li Sulaiman.
وحشر سليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Wa hushira li Sulaiman.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن الصالحين.
Allah ya ce wa hushira li Sulaiman, wa hushira li Sulaiman junudu, an tara ma Annabi Sulaiman rundunoninsa, wato daga dukkan jiha, minal jinni wal insi wat tayr, daga mutane, daga aljanu da mutane da tsuntsaye. Haka yake tafiya da rundunonin yakinsa. To kaji runduna malam, hadda aljanu, hadda aljanu, hadda tsuntsaye. Waye isa ya samu irin wannan? An yi duk wani general da ake takama da shi, wani general ne yake da aljanu a cikin rundunarsa? To shi haka aka tara masa rundunoninsa, min aljinni wal insi wat tayr, daga aljanu da mutane da tsuntsaye. Fahum yuza'un, sai ga sunan ana tsatsare su sahu sahu, wato na farko a tsare su har sai na ƙarshe sun zo don su haɗu. Wato ishara ga cewa duk yawansu wato suna cikin tsari. Saboda haka ba yanzu ne aka fara fareti ba, fareti da ake yi tun zamanin Annabi Suleiman, saboda an bashi min kulli shay, duk irin wato dabarar mulki Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Yadda ake, na'am, saboda hatta idza atau, ba har sai da suka zo ala wadin namli, har sai da suka hango wadin wato tururuwai, wadin na tururuwa, suka hango shi, suka zo zuwa gare shi. Qalat namla, sai wata tururuwa ta ce, ya ayyuhan naml, ya ku taron tururuwa, udkhulu masakinakum, ku shiga cikin gidajenku, cikin ramukanku. La yahtimannakum Sulaiman, kada Sulaimanu ya kakkarya ku, wa junuduhu, da shi da rundunoninsa, sojojinsa su kakkarya ku, wahum la yash'urun, alhali ba su sani ba. Wato saboda ta kaga tururuwa ma ta san cewa annabawa ma'asumai ne, ba sa zalunci. Wahum la yash'urun, sai musu uzuri, ba su sani ba, saboda ba su san kuna nan ba. In suka zo wucewa sai su tattaka ku. To kaga har wato wannan ya nuna tururuwan suna da idraki ga abin da bani Adam suke yi, suna da riska ga abin da bani Adam suke yi. Saboda haka yayin da Allah ta'ala ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, ba wani abu face yana tasbihi da godiya ga Allah, amma ba kwa sanin tasbihin su. To kaga ba abin mamaki ba ne. Fatabassama dahikan min qawliha, sai Annabi Sulaiman yayi murmushi dahikan min qawliha, mai tikewa, murmushin da yake tikewa a dariya daga wato daga abin, daga maganarta. Ya ji shi tun daga nesa, tun kafin su zo wajen ya ji maganar tata. Waƙal, da ya yi wannan murmushi, ya yi murmushi akan ganin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa, cewa ga tururuwa, kaga dai ƙanƙantarta, kuma kaga nisan inda take, amma ta yi magana, Allah ya ji yadda shi maganarta. Bai ji ba kawai ya ji sautin ta ba, ya fahimci abin da take faɗi. Kuma duk wanda ya karanta tarihin, duk wanda ya karanta labarin tururuwai ko sauran irin wato ƙwari kamar ƙudan zuma, zai san irin yadda wato suke yin sadarwa tsakaninsu, communication a tsakaninsu. Wa to sai Annabi Suleiman ya ce, rabbi auzi'ni, ya Ubangiji na, ka kimsa min an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, in gode ma ni'imarka wadda ka ni'imta ta a gare ni, wa ala walidayya, da kuma ni'imar da ka ni'imta ta akan iyayena. Domin ni'imar da Allah ya yi ma iyaye, ita ma ni'ima ce a kansa, kamar yadda ni'imar da Allah ya yi ma 'ya'ya ni'ima ce ga iyaye, musamman ma ni'ima ta addini. Domin duk wanda Allah ya yi masa ni'ima kuma ya yi ma iyayensa ni'ima ta addini, to iyayensa suna tare da shi. Wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, duk wanda suka zamanto sun kyautata aikinsu daga iyayen mutum da 'ya'yansa da matansa, suna tare da shi a aljanna. To haka zalika su ma iyaye, ni'imar da Allah ya ma 'ya'yansu tasu ce, domin duk aikin da suke yi yana kan mizaninsu. Wa an a'mala salihan tarda, kuma ka kimsa min na aikata kyakkyawan aiki Wanda kake yarda da shi, wato a sauran rayuwa, a gabaki ɗaya rayuwata, in zamanto na dawwama a cikin wato aikata aiki nagari, shine in zamanto kullum ina cikin gode ma ni'ima, domin ni'ima ta dawwama. Domin in kana so ni'ima ta dawwama, to ka ɗaure ta. Menene da baibayinta? Kyakkyawan aiki. Shine godiya ga Allah. Shine abin da zai sa ni'ima ta dawwama. Kuma kamar yadda ake cewa, shi godiya ga Allah da baibayin ni'ima ce da take samamma, wato ta tsare ta, ta ɗaure ta, kar ta tafi, kar ta kubce. Kuma mai farauto wata ni'imar ce wadda yake bata samu ba. La in shakartum la azidannakum. Ta yanzu da kake da ita, in kai gode, sai Allah ya bar maka. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah baya canza ni'imar da ya ma mutane har sai sun canza abin da ke cikin zukatansu. In sun yi butulci, to sai ya canza musu wannan ni'imar. Amma in dai sun gode, to Allah ya ɗaure musu ni'imar su, tana nan tare da su. To sannan kuma ta farauto musu wata ni'imar wadda bata zo ba, shine ƙari. To shine abin da Annabi Sulaiman ya yi wannan addu'a da ya ce, wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin, kuma ka shigar da ni saboda rahamarka a cikin bayinka salihai. Wato ka shigar da ni cikin rahamarka, saboda rahamarka, fi ibadika salihin, a cikin bayinka salihai, su ne annabawa da sauran salihan bayi. Bi rahmatika, wato wannan tawassuli ne yake yi da rahmar Allah, yana roƙon Allah saboda rahamarsa ya sanya shi a cikin sauran, a cikin salihan bayi, su ne annabawa da waliyai, waɗanda su ne Allah Maɗaukakin Sarki yake ma bayinsa alkawari in sun yi ɗa'a da Allah da manzansa, to Allah zai riskar da su ya zuwa ga jama'a maɗaukakiya, ar-rafiq al-a'la. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To kun ga addu'ar da Annabi Sulaiman yayi, addu'ar Allah ya bashi godiya ga Allah, ya bashi kuma tsayawa akan abin da zai dawwamar da ni'ima ta hanyar aikata kyawawan ayyuka da Allah yake yarda da su. Sannan kuma Allah ya sada shi da salihan bayi da mutanen kirki, wato Allah ya bashi kyakkyawan ƙarshe. In ya zo mutuwa, Allah ya ɗauke shi ya sa shi a cikin mutanen kirki. Wa zai so Allah ya tayar da shi a cikin irin su Fir'auna da Hamana da Karuna? Wa zai so Allah ya tayar da shi cikin irin celebrity? To amma waɗannan arrafiqul a'la, wanda kullum ambato yake tare da su, ko yaushe in aka shiga wajen su, illa qilan salaman salama. Allah ka riskar da mu ya zuwa ga zumrar salihan bayi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, akwai waɗanda suka yi ƙoƙari a cikin wannan wata na ciyarwa, a waɗanda bayan Allah ne ba so suke a faɗi sunansu ba. Sun yi wannan ƙoƙari, a babban ƙoƙari wanda da yawa mutane sun ga yadda aka yi na rabon kayan abinci a wannan masallaci. Sannan ba mutum ɗaya ba ne, ba mutum biyu ba suka yi wannan al'amari. Sannan akwai 'yan uwanmu na Ramadan Initiative wanda suke su ma ɗan tattara daidai gwargwado, su ma sun yi, sun harhaɗa abubuwa na taimako an rarraba. Ba zai yi mu ce za mu faɗe su ba. In muka ce za mu faɗe su, muka faɗi na wa'annan can, su ba za su so a faɗa ba. Sai dai kawai mu musu roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Allah, kamar yadda suka yaye ma mutane baƙin ciki, Allah ka yaye musu baƙin cikin duniya da lahira. Allah, kamar yadda ka biya musu, ka sa ta hanyar su Allah ya sa ma mutane biyan buƙata, su ma Allah ka biya musu buƙatar su. Allah, kamar yadda suka kawo, suka zamanto sanadiyar kawo sauƙi ga bayinka, Allah ka kawo musu sauƙi daga dukkan wahala ta duniya da ta lahira. Kuma Allah ka yalwata musu arzikinsu. Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Allah ka ƙara ba su sabati akan ayyukan taimaka ma bayin Allah. Allah, sanadiyar wannan abin da suka yi na jin kai ga bayin Allah, Allah ka saukar mana da rahamarka. Allah ka saukar da jin kai a gare mu.
Domin Allah kai ne kace irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama warrahim arrahimuna yarhamuhumur rahman. Allah ka ji kanmu da rahamar waɗannan bayin Allah da suka nuna ma bayinka. Allah ka karɓi ibadunmu. Allah ka ba mu dacewa da tsayuwar daren Lailatul Qadr. Allah ka sanya mu cikin waɗanda suka yi muwafaka da wannan dare, ka sanya mu cikin waɗanda suka samu rabo ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا ورضنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.